Assalamu alaikum jama'a, a yau ɗinnan zamu tattauna daga batu akan abubuwa da dama. Na farko shine batu na gaskiya akan alakanta Olise zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Lissafi fa ya karkare fen da saura sabo. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta saki statement akan wannan al'amarin. Shin yanzu a ina aka kwana? Za mu feɗe muku biri har wutsiyarsa game da batu akan halin da ake ciki. Tabɗijan Gabi wata zazzafan magana game da batu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tabɗijan tabbas fa akwai babbar ƙura. Bara mu fara zuwa batun Gabi da ya kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda ya janyo cece kuce a kafafen yaɗa labarai. A inda aka tambaye shi game da batu akan zuwan Cucurella, ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta bazata. A inda Gabi ya buɗe bakin cewa tabbas ya taya Cucurella murna zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma kuma shakka babu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har yanzu dai dibi dibi tu take yi game da batu akan yanayin yadda za ta tare ɗan wasa Lamine Yamal. Dan wasa Pablo Gavi bai tsaya iya nan ba, a inda ya ƙara bayyana batun cewa hakan ya nuna cewa shakka babu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a cikin shekarun nan ta canja 'yan bayanta fiye da adadi, wanda haka yake tabbatar da cewa in dai kana da ɗan wasa mafi kyau a duniya, to tabbas fa sai an jira a daidai wannan gaba, kamar da yadda Gabi ya bayyana. Wannan shakka babu zamu iya cewa wannan kalaman tsokana ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Gabi yayi. Amma tambayar shine, shin yanzu an zo gabar da ɗan wasa Lamine Yamal tashi za ta ƙare game da batu akan saitin bayan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta? Mu haɗe a comment section. Wai shin menene gaskiya game da batu akan zuwan Olise ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne? Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa wannan topic din fashi ake ta tattauna, wanda har wasu masana suka bayyana batun cewa shakka babu zuwan Olise zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya fi World Cup ma trending a kafafen yaɗa labarai, kamar da lissafi ya tabbatar. Da zamu iya cewa a daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fitar da wata masaniya wanda ake ganin cewa shakka babu akwai yiwuwar wata manakisa da ƙungiyar take niyyar aikatawa, wanda kuma ake ganin cewa shakka babu kwata-kwata ta yiwu ta yanke hukunci ne na ƙarshe game da batu akan ɗan wasan. Bari mu fara zuwa lissafi na biyu. Lissafi ya tabbatar da cewa kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta wallafa a shafinta game da batu akan tattauna da ake tunani ko kuma yarjejeniyar sun kullar ɗan wasa Michael Olise, shakka babu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fito ta musanta wannan al'amari. A ta bayyana batun cewa shakka babu suna da kyakkyawa alaka tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Da lissafi ya tabbatar da cewa ɗan wasa Michael Olise yana da dogon kwantiragi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, a inda wasu magoya bayan suke ganin cewa wannan musantawa ta gaggawa, wanda ake ganin cewa shakka babu akwai wata alama mai ƙarfi wadda take faruwa ta bayan fage wadda ba a sani ba. A inda jaridar Defensa Central ta yi wani rubutu wanda shakka babu zamu iya cewa kusan haka ne. Lissafi ya tabbatar da cewa halin da ake ciki saka mafa kusan irin na ɗan wasa Kylian Mbappe ne. A yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta nemi ɗan wasa Kylian Mbappe a shekarar 2023, a inda fa lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta musanta hakan, kuma a shekarar 2024 ta mallaki ɗan wasan. A inda suke ganin cewa musantawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta game da batu akan ɗaukar ɗan wasa Michael Olise ba shine yake nufin cewa ba sa son ɗan wasan ba. Sai dai ana ganin cewa shakka babu dai a daidai wannan gaba dai babu wata tattauna da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid game da batu akan wannan al'amari. Tambaya ɗaya a nan shine, shin kuna ganin wannan al'amarin ya zo ƙarshe ko kuma dai yanzu aka fara wasan a sirrance? Ku bayyana mana ra'ayinku, kada dai ku manta game da batu akan ingantacciyar data nan. Maza garzaya manhajar Play Store ɗin nan ka sauke Kunya Data domin gara tsarin tafiyar lissafin naka. Mun gode.